أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon gujen mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi. Da fatan an yi sallah lafiya. Kwana biyu shiru ba a jini na kawo komai ba saboda yanayi na ibada da kuma yanayi na Ramadan. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana watan Ramadan kuma ya ba mu ikon azumtarsa muka samu sallah. Muna mika gaisuwa gaba ɗaya ga al'ummar musulmin duniya masu bibiyar Tilawa TV ko a ina suke a duniya, muna tura musu saƙon barka da sallah. Da fatan an yi sallah lafiya kuma Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa. Amin summa amin. Al'ada ta ce duk lokacin da aka yi sallah ƙarama ko babba, zan fito na ba da wani taimako wanda yake taimaka ma lafiyar jikin ɗan adam, musamman abin da ya shafi azumi da aka ɗauka aka yi na wata ɗaya. Aka canza na yanayin ɗabi'ar jikin ta canza, abincin da ake ci ya canza. To dole ne zai zama to tunda abincin da ake ci a Ramadan ya canza, to ɗabi'ar jikin ita ma za ta canza. To akwai abubuwa da ya kamata mutum ya amfani da su domin seti da gyara ga wannan ɗabi'a ta jikin ɗan adam da ta canza a lokacin watan Ramadan. Ka ci abubuwa masu maiko, ka ci masu yaji, ka ci masu tsami, ka ci masu romo, ka ci abubuwa da yawa da yawa. To ya kamata a ce yanzu tunda ɗabi'ar za ta canza, musamman ta ɓangaren abin da ake cin abinci, ana cin abinci sau uku a rana. Sai ya zamanto yanzu a Ramadan kana ci sau biyu a rana. Kaga an samu saɓani akan abin da ɗabi'ar jikinka ta ɗan adam take so, yanzu kuma ka dawo still za ka ƙara cin abinci sau biyu a rana. To wannan shine za mu ba da taimako ta yadda za ka yi amfani da shi domin ka saisaita system ɗinka na jikinka ta yadda insha Allah duk abin da za ka yi amfani da shi ba zai cutar da kai ba. Na farko, za ka iya samun abin da ake kira gauta, busasshen gauta. Idan aka samu busasshen gauta, za a iya, akwai gauta yana nan kun san shi. To shine wannan tsimin da nake bayarwa. In aka sa shi, kamar misali a samu roba fenti ƙarami, roba fenti ƙarami tamu ta gida ta Najeriya kun santa, ko kuma wata roba mai makamanciyanta wanda suke wata ƙasashen ko nan Saudiya, sai a cika ta da ruwa. Bacin an cika ta da ruwa, za a samu gauta busasshe guda huɗu, sai a faffasa shi a zuba. Za a samu a garin ɓaure in akwai, garin sassaƙen ɓaure idan akwai, sai a samu cokali 5 sai a zuba. Sannan za a samu mazar ƙwaila, siga rawar doki, kamar faifai biyu, murfi da rufi, sai a daddaka ta a zuba. Za a samu tazargade, yana nan wajen 'yan koli masu sai da citta da kanumfari. Idan aka ce tazargaje sun san shi, ƙulla shi suke 50 100. To duk inda aka sai na 100 ya isa, sai a zazzage shi a ciki. Za a iya samun tsamiya sili 5, tsamiya kowace iri, ko ɗanya ko busasshiya, sili 5, sai a zuba a cikin wannan ruwa, sai a rufe shi. Idan kuka yi wannan haɗin na wannan maganin kuka rufe shi, misali an yi haɗin da magariba ko da isha'i, to ba za a fara amfani da shi ba sai gobe da safe. Kwana zai yi, za a ga ya kumbura ko kuma ai za a ga ya ɗan yi kitif-kitif wani lokaci, wani lokacin kuma yanayin garin da kake ne. In garin da kake da zafi, to in garin da kake da sanyi, to haka nan ba a cewa wai ya lalace a wannan kwana ɗayan. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, kwana 5 duk zai amfani. To wannan idan ya kwana sai a riƙa cin, wato an ci abinci da safe an karya, sai a ɗibi ƙaramin kofi sai a sha. Idan an ci abinci da daddare sai a ɗibi ƙaramin kofi sai a sha. Haka za a ci gaba da shanyewa. Yanayin yawan gidanku, yanayin yadda za ku shanye da wuri, yanayin yadda za ku ƙara jiƙa wani. Haka za a ci gaba da jiƙa waɗannan abubuwa ana amfani da su.
Har sai an shanye. Idan an shanye na wannan lokacin, shikenan, wannan diddigan za a zubar da su. In za a ƙara haɗawa wasu za a sa. Muna fatar an gane. To Allah Ubangiji ya ba da ikon haɗawa. Idan kuma an haɗa an sha an ga ya ba da fa'ida, to duk inda musulmi suke na duniya a gaya musu su ma su haɗa. Shine ribar ganinka. Idan kai amfani da abin da aka faɗa ka haɗa, to kai ma ka sanar da ɗan uwanka duk inda yake shi ma ya haɗa. Muna fatar Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ibadunmu, kuma a ci gaba da cin naman sallah kaɗan kaɗan, kar a je a gurɓatar da ciki. So kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirin mu ɗaura. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.